Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
Yanzu misali ga wanda ya san ka gidan nan, ka ire-iren mu dai da muka mu'amalanci Wambai, duk mun san ku sani na ƙwarai. Ya kake ji duk lokacin da an ka dube ku an ka ce kun yi ma Wambai ba daidai ba, irin waɗanga kalamai da kun ka tai kamar tonon silale ne kun ka mai? Me yasa ba ku nemi ku zauna da shi ba, ku yi ƙoƙarin ɗinke ga matsala, sai kun ka tai kun ka mai terere irin na siyasa?
To, abu biyu ya ɗaga man hankali. Na farko, su shugabannin namu waɗanda muka iske, irin su Bature, Honorable Bature Salisu Bungudu, irin Honorable Bello Mai Jama'a, irin Honorable Awale Yahaya, ba su da girma gare. Wallahi zagi, faɗa, babu abin da bai iya.
Amma ba ga irin su Bature ba, dattawa misali.
Wallahi da su.
Ya buɗe baki ya zage su.
Ya buɗe baki.
Zagi.
Ya buɗe baki ya ce ma kai mahaukacin banza ne, yi mashi.
Ya zama zagi.
Karanta wa addinin musulunci Kwacewa haramun ce.
Zagi ne.
Ba matsayinka na shugaba, idan mabiyanka ko mabiyanka kaga sun yi kuskure, call attention ɗin su.
Akwai hanya ta hikima da aka sa.
Idan kai call attention ɗin mutum ka gabe ba, sai ka shi. Kamar yadda Honorable Awale ya fara ma bayani, lokacin da muka te Kaduna wurin ɗaurin aure, mun je ɗaurin auren nan, mun isa lahiya, mun sauka hotel, ya kawo mana hotel, mun zauna. Aka ce gashi ya zo muka shi, aka ce ya yi tattauna da mu duk bayanan da dai ka ji. To daga ƙarshe, tun daga shi baturen da mai jama'an da shi awwalan da mun ka iske, waɗanda manyan mu ne cikin gidan a siyasa.
Kun isko su gidan.
To su kansu naira 15,000 aka ɗauka.
15,000.
Da wanda an ka gayyato sauran esco na ƙananan hukumomi waɗanda mu muka san su, shi bai san su ba.
Tunda ku adda mutanen ku.
Wallahi tallahi billahi, ciyanwa na wards na Wamban Shinkafi, ina maka rantsuwa da Allah, cikin kashi 5 bai san kashi 4 ba.
San kashi
Bai san su ba. Wato wanga al'amarin, ni abin da ya zato da tsohon mai gidanmu, lokacin da muka dawo Kaduna muka yi zama wanda akalla muka kusan mu 50, duk kira sauran esco muka ce kun ji abubuwan da ka faru. Shin menene mahita?
Radda aka aza gini mun teshin kafin mun ga gini na dukan mu kowa fata alheri yamma ban shi. Muna zanne lokacin Mamuda ne ko lokacin Abdulaziz. An yi siyasa an kare, aka ai ta siyasa akwai roman demokradiyya. An baka Wambai Shinkahi masuna da kujerar hajji guda 5.
Wa ya bashi?
Na mance ban ita na tsakanin biyu, ko Abdulaziz Yari ko Mahmud Aliyu Shinkafi. Irin an yi siyasa da kai an kare lahiya, ana son a taimaki opposition party. Wallahi tallahi in an ce abin ga Bature Bungudu ba zai taimaka ba wani lokacin ba zai yadda.
Saboda kusanci ne.
Saboda kusan shi da shi. Wanda duk wahalar da aka yi da shi aka yi. Aka waye gari wallahi ɗiyan shi ya kwasa sun kai maka.
Inna lillahi.
Akwai yaron da wallahi kowa taimaka kallo zai dan bai da ƙarfin da kai ibada. Duka muna ji muna gani gaban mu aka yi wannan bai sa muka mai butulci ba. Kuma shi baturen da suka magana ya butulci bai butulcin ba.
Ya haƙura ci gaba da biyawan
bai. Aka haka nan kuma ko baka fuska babu wanda ya gwadi daga cikin mu. Akwai waɗanda muka yi tahiya da su tun wannan lokaci, yau ba ko guda.
Sun kama gaban su.
Su zo za su tsere, wanga ya wuce shi ɗai, wanga su wuce su biyu, wanga su uku, wani ma sai an kulla takara da shi ya tsere. Haka muka yi ta tahiya, muka yi tahiya, muka tahiya. Mafarin wanga fitina da na gaya maka shi wannan Isha Umar da ka gani, duk bala'in da ya faru a gidan Wambai yau, Isha Umar ya kulla shi.
To amma kuma ya zo nan yana jiho ku da kalamai.
Ya gama jihon mu ai radda muka je cikin Kaduna shi Wambai ya tuna. Ai ya ta jira mu mu taho lokacin muka ce mai mun je cin abinci. Isha Umar da ya kwashe mu ya kai mu gidan wani dan PDP.
To.
Da niyya in mun dawo Gusau ko kuma in ya dawo da Kaduna mu zo mu zanna. Mu yi hulɗa da shi mu baro gidan Wamban Shinkafi.
To baba, yanzu ita ga mu'amalat. An ce dai yatsa ko ta lalace yana da wahala ka cire ta ga hannun ka kayas. Kana ganin yanzu ga yadda ake raɗe raɗi yana nema a sulhun ku, kuna ai ba da dama ta sulhu?
To, alhamdulillah.
Idan ta kama, saboda dai shekarun da kun kayo ba ƙarya ba ne, kuma dama shi saɓani is natural, dole ana iya samu ko tsakanin miji da mata ko tsakanin mahaifi da ɗa. Kana ganin yanzu akwai hurumi na tunda an ce shi zai nemi a sulhun taku, domin tarwacewar gida musiba ce, musamman irin ta gida irin na siyasa. So kuna iya ba da wannan hurumin ko kun dai kai ƙarshe dai za ku ku biɗa ga Allah?
To, alhamdulillah.
Misali, kai da addattijo in za To.
Na ji daɗin magana Ka san kowane al'amari akwai jagora.
Ƙwarai ku.
To, waɗanga jagororin da sun kai yaƙi sun ka jawo mu ga halin yanzu, tsakani da Allah, duk inda sun kai can mun kai.
In sun yadda a sulhunta.
In sun yarda mun yarda, in ma ba su yarda ba mu ba mu yarda ba.
Kawai dai kun bushe
Dan mun yarda da tahiyar su, wallahi mun bi 100%, wallahi mun yarda da tahiyar su. Tsakani da Allah, duk inda sun kai can mun kai. Yau yau yanzu nan ma da muke nan ne, in sun ka buga wayoyi sun ka haɗu sun ka ce daga yanzu mun koma gidan Bawambai, mun koma.
Babu ba ja.
Ba ni Na yarda da jagorancin su, kuma na yarda da ikon da Allah ya muna.
Kaga ƙarshen biyayya irin ta siyasa. Kuma jagorancin gada shi ya haddasa shi, shi ya haɗa shi, don haka in ya yi kyau an sani, in bai ba an sani. Honorable, yanzu shi Bature da aka magana cewa ba ma dan APC ba ne, duha da gidan da ya kai, shin APGA ya kai ko APC?
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.